Kyau, abu ne mai kyau, ina fata an fahimci wannan. Amma magana in kin mutu ba miji zaki tafi jahannama, wannan tatsuniya ce, shafa labari shuni. Amma ki aure yana da kyau, yana da albarkoki da yawa, musamman ga ki da yara ƙanana. Ga ƙasar mu babu shugabanci wanda ya dace. Da akwai shugabanci wanda ya dace, yara ƙanana suna da haƙƙi ko ba su da haƙƙi? Sai na Umar radiyallahu anhu, sanda yake khalifa, ya ce yaro daga ran da aka yaye shi a sa masa haraji, a sanya masa alawus daga baitul mali, a riƙe shi. Sai mata suka fara yaye yaro da wuri kamin yaro ya kai lokacin da za a yaye shi, domin a fara biyan shi allowance. Labari ya samu Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce a fara biyan jariri allowance wanda bai da uba, daga ran da aka haiho shi a sa masa allowance har zuwa sanda zai ƙarfi ya rinka neman na kanshi. Akwai matsala?
Babu.
Wannan shi ne abin da Sayyidina Umar yake. Ya bi dare ya dafa wa yara abinci da kansa, ya ba su abincin a baki, sai ya ɗiba abincin ya yi sanyi a hannunsa sannan ya ba su, saboda yadda ake jin tausayi na yara ƙanana da tsare-tsare na yara ƙanana idan an samu shugabanci wanda ya dace. To amma a Najeriya yara ƙanana ba su da galihu. Yau in za a haiho yaron, babu abin da za a mashi, safa da za a sa hannu unguwar zo mata karɓi jariri, sai uban yaron ya siya. Akwai wanda aka haifa masa ɗa, bai ga ɗan ba ma aka bashi bil na 3,000. Ya fito kan hanya shi kadai yana surutu, yana ce ka haifi ɗa baka gan shi baka kashe 3,000, ya za a yi yara su yi albarka? Saboda 3,000 ya san aiki jajawur ne akan shi. Kai, matsalar mu, ku yi ta addu'a Allah ya ba mu shugabanci wanda ya dace.
Amin.
Ya ku bayin Allah, daga cikin addu'a da za ku yi ta yi, dokta ya raba wannan addu'a a Kano, mun raba ta a Kaduna, mun raba a Adamawa, mun raba a Taraba, mun raba ta a Kebbi.
Na'am.
A raba muku, ya ku Katsinawa?
Eh, amma sai ka amsa.
Da ku oh, akwai sauran ɗaya?
Sauran ɗaya.
To bari mu ansa ɗaya sai mu faɗi ta.
Yawwa, ta ɗayan kuma ita bazawara ce, kuma ta samu wanda take so sosai, sai dai fasiki ne, ta aure shi?
Ba za ta aure shi ba. Ba fasiki ba ne? A ka ta aure shi, ta yi ƙoƙari ta samu mutumin kirki. Amma idan fasiki ne, sai dai ya tuba ya daina fasikanci, to ta samu mijin aure. Amma kika aure shi, kin san shirgegen mazinaci ne, ba sai na ja miki aya ko hadisi ba. Ran da ya je ya ɗauko kanjamau ya kanjama miki, kika kan baki da buƙatar ko aya ko hadisi. Kai, ku ce Allahu akbar. Addu'a da za ku rinka yi, ku saurara, ku ce: ya Allah, mulkin Najeriya, duk wanda yake son Annabi Muhammadu da Annabi Isa ka bashi. Duk wanda yake son Annabi Isa bai son Annabi Muhammadu, ko yake son Annabi Muhammadu bai son Annabi Isa, ya Allah ka hana shi. Kun gane addu'ar? Wanda ke son Annabi Muhammadu da Annabi Isa dukan biyu yana son su, Allah ya bashi. Wanda ke son ɗaya bai son ɗaya, ya Allah zai zalunci, kakka bashi. Ya Allah murƙushe matsiyaci, ya Allah danne shi, ya Allah murƙushe shi, ya Allah shaƙe shi, ya Allah karya ƙafafunsa, ya Allah murɗe shi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yin sai aiki da wa'azi Allah rama?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna, fa tafaddal mashkuran majura.